Yi subscribe ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Bichi TV and Radio.
An haifi malam a unguwar Zogalawa cikin garin Bichi kasuwa a shekara ta 1921, yanzu yana da shekara 101 kenan. Mahaifinsa sunansa Malam Abubakar, wanda ake wa laƙabi da Malam Garba ko Malam Babba. Ya fito daga unguwar Zango kuma ya samu kyakkyawar tarbiyya a gaban mahaifinsa. Malam ya yi karatunsa na Alƙur'ani da na ilimi a wajen ɗan uwansa Malam Abdulhamid, sannan kuma ya fara koyar da Alƙur'ani tare da sauran tun yana da ƙananan shekaru, inda a wannan lokacin malam ya yaye ɗalibai masu tarbiyya. Bayan nan malam ya ci gaba da aikin koyarwa bayan da aka samar da ginin makarantar 'yan kasuwa, wato Ihya Ulumuddin, a shekarar 1964, inda ya jagoranci wannan makaranta har kawo yanzu. Malam ya yi aikin koyarwa a hukumance daga shekara ta 1976 zuwa shekara ta 2006. Malam ya jagoranci babban majalisar raya da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Maulidi na 'yar kasuwa, daga shekara ta 1978 zuwa shekara 2022 da muke ciki yanzu, wato shekara 44 kenan. Sannan malam ya jagoranci limancin masallacin 'yar kasuwa tun daga shekara ta 1984 zuwa shekara ta 2002, tare da gabatar tafsirin Alƙur'ani mai girma duk shekara cikin watan Ramadan, wato na shekara 38, cikin haƙuri, juriya da kuma yakana. Malam ya kasance mai ƙoƙari wajen tafiye-tafiye, domin ya kai ziyara ga manyan malaman da ke garuruwan Kano, Bauchi, Maiduguri, tare da garuruwan da ake gabatar da maulidi na shekara-shekara na Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Malam ya kai irin wannan ziyara ƙasar Senegal, sannan ya ziyarci ƙasa mai tsarki don sauke farali da umra. Malam ya jagoranci, wato ya jagoranci wannan ƙungiya ta Munazzama a matsayin shugaba, sannan Malam Sani Salihu a matsayin mataimakin shugaba, Malam Tukur Sabo a matsayin sakatare har tsawon shekaru masu dama. Malam yana daga cikin mutanen da suka jajirce wajen kare martabar wannan tafiya ta faira a wannan gari yau. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara jan kwana a bismillah.
Yi subscribe ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Bichi TV and Radio.